Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 39. Nan na ci gaba da rera kuka na, yana ji na bai lallashi ni ba, kamar ma baya cikin ɗakin. Sai can na ji ya jagoran numfashi kafin ya ce, ya yi amfani da soyayya da kika nuna mai, sannan ya yi amfani da sadakin da ya biya lalata miki rayuwa. In yana da laifi kaso 70, ke kina da laifi kaso 30, saboda kin biye ma soyayya da ruɗin soyayya. Kin sakar mai jikinki, yayi abin da yake so da ke. Nawa kuma baki yake so ba, jikinki yake so. Tunda kuma ya sami biyan buƙata, baki da wani amfani a wajen shi. Ina islamiyyar ki, ina fiqhu da tauhidin ki, ina hadisin ki, ina tsoron Allah ki ya shiga a lokacin? Ko da yake islamiyyar naku ba su da aiki sai gasar sauka don neman kuɗi. Duk inda aka motsa sai sauka, alhalin babu wani hukunci da kuka sani ko na tsarki, alwala, sallah, wanka da sauransu. Yanzu sai a tara irin ki 10, idan an tambaye ku gyaran sallah babu abin da za ku iya cewa. Islamiyyar da ake koyar da littattafai zan nema miki ki shiga gaskiya, saboda neman lahira sai da kiyaye dokokin Allah ake iya samu. Ina kuka na ce, na san da laifina, na roki Allah gafara, na ji kunyar Allah na da ta iyaye na, ka yafe min yaya Muhammad. Ko ba za a karɓe ni a matsayin matarka ba, ka rufa min asiri, kada asiri na ya toni don Allah. Da sauri ya juyo gare ni, sai ji na ya rungume ni yana fitar da wani irin numfashi. Sai can ya ce, ko ba aure a tsakanina da ke, ni mai riƙe sirrinki ne, ballantana ina son ki. Ke matata ce kuma za ki ci gaba da zama a matsayin matata har abada. Cikin jin daɗi na rago ina faɗin, da gaske ka amince da ni? Cikin wani irin yanayi ce, i, saboda ni ke nake so ba jikinki ba. Rasa wani abu ba zai raunana wannan ƙaunar ba, sai dai ki sani samun iri na yanzu akwai wahala. Ba macen da za ta yi wasa da darajarta ta yi tunanin samun daidaito kamar yadda kika samu. Ko yaya ne mu koyi yaƙi da sheɗan, sannan mu daina bari soyayya tana rufe mana ido, tana kai mu ga dana sani da halaka. Yanzu ba ni kika aura ba, kina tabbacin zai iya zama da ke haka? Kina tabbacin ba zai iya fallasa sirrinki ba? Mu yi ba ko a gaba ki sani, ba ma a wani waje ko ni da nake dan uwanki ba. Kada ka yarda da wani ba tare da an ɗaura maka aure ba. Sannan ki sani sadaki ba aure ba ne. Ba da sadaki gaban shaidu ba aure ba ne. Ba yana nufin domin waliyanki zan karɓi sadakinki shikenan ki karɓe shi a matsayin mijinki ba. Wannan addinin bai karantar da mu haka ba. Aure hanya ce ta musulunci wanda ya tsara, kuma sai an cika kaf sharaɗansa sannan mace ta zama mallakin namiji. Ciki kuwa har da ɗaura aure. Dan sai an ɗaura ne saki ke halatta. Dan kawai mutum ya biya sadaki ai bai sai ya ce ya saki mace ba, sai dai ya ce ya fasa auren. Ba zan ɓoye miki ba, na ji takaici da bakin ciki saboda ke ƙanwata ce. Ko da babu aure a tsakanin mu, abun kaico ne a wurina da jin wani ya ɓata miki rayuwa kuma ya gudu bai aure ki ba. Amma ba komai, in taka mashi zalunci ni zan yi fatan da kanki ya daina. In kuma dama halin shi ne, to da ikon Allah ya kusa zama tarihi. Ina kuka, yaya Muhammad ma kamar ya kuka haka ya kankame ni yana lallashi na. Saboda sai na ji wani nauyi ya sauka a cikin zuciyata. Yanda ya nuna mini shi a matsayin miji yake kuma yaya a gare ni. Ba abin da zan ce sai godiya ga Allah da ya bani miji kamar yaya Muhammad. Kai Allah ya tsindima yaya Muhammad a gidan aljanna, domin kuwa ɗaya yake tamkar da dubu. Ya nuna min soyayya a wannan ranar ba tare da ya tuna wancan lamarin ba. Ko da safe haka yi ta tattali na, shi ya shirya mana breakfast, hana ni komai yayi. Bani bani ya kalle ni yana shi min albarka. Sai na ji daɗi sosai, ni ko sai dariya nake yi. Domin kuwa abin da ban zata ba ne. Sai na ji daɗi da fariya, ashe dai ina da sauran mamora. Allah na gode maka. Lallai masu iskanci na ƙoƙari. Wannan idan sun yi aure sai yaya? Ni fa sau ɗaya ne abin ya faru, amma kalli yadda aka gane. Su kuwa da kowa nasu ne fa.
A yau ina ma Allah godiya da tsautsayi ne ya ritsa da ni, ba gangar sheɗan ta iskanci na ba. Allah ya ƙara shiryar da mu. Akuwa ranar na gagata sosai domin ya Muhammad bai fita ba, yana gida yana tattali na kamar ba gobe. Ni kuma ina ta narke mai. Domin gani nake yi babu wata mace mai jin daɗin rayuwa a wannan lokacin sama da ni. Wayata da wayar shi ma kashewa ya ga baki ɗaya, ce amarci za mu ci. Ko girki baya bari na yi, daga bacci sai kuma a tashi mu wanka mu hau kallo ko mu hau soyayya. Kwanan mu 3 muna wannan rayuwa ta jin daɗi. Sannan ya koma aiki. Ranar da safe ma shi ya yi mana komai, bai bar ni na yi aiki ba. Kuma ko da ya tafi wajen aiki haka abu ni buni zai bugo. Mi ta shan soyayya. Lokacin da na kunna ta text message na gani ritutu ana ta nema na an ji ni shiru. Har Anisa na ga ta mun saƙon cewa ni da ya Muhammad wayar mu a kashe. Ummi ta damu, Allah ya sa muna lafiya. Sai ban tsaya bi ta kan sakonnin su Hafsa ba, na kira Anisa muka gaisa. Ba mu taɓa magana ba, ban da ma lambar ta. A ƙasan sakonta ne ta saka sunanta. Cikin mamaki ta ce, "Lafiya kuwa? Gabaki ɗaya wayoyinku suna kashe wajen kwana 3." Sai na rasa me zan ce mata. Kafin ma na yi magana sai na tana faɗin, "Ai mu ma yi magana da yaya Muhammad, wai ashe wutar area ku ce ta samu matsala. Sai jiya aka gyara wayoyin naku. Duk kuma sun mutu ba caji, shi kuma ya ce bai fita ofis ba. Ya yi fama da zazzaɓi. Ya ce har ke ashe baki ji daɗi ba, sannan Allah ya ƙara lafiya." Na amsa mata da amin amin, na gode. Na gode. Sai na ji daɗin ƙaryen shi. Na samu har Ummi na kira. Da na kira na iya kare kaina, sai gashi ta neman sannu. Ta ce ita bata san ma na yi ciwo ba. Ashe dukan mu ba mu da lafiya. Na ce mata i. Sai gashi tana ce min, "To ai na ce ku dawo gida. Kuna can wata uwa duniya ba kowa a kusa da ku." Cikin kunya na ce, "Ba komai Ummi, mun warware." Har baba na kira shi, dama ya ce lafiya kalau, a ƙyale mu mota. Ummi ce ta nemi wayar yaya Muhammad so ɗaya ta ji a kashe, sai ta tada hankalinta. Sanin insha Allah muna nan lafiya shi yasa bai damu ba. Ni a Asiya ma na zata ta haihu, wai ashe girman ciki ne da ita, yanzu cikin ke wata na 8. Ita ma mun yi magana da ita, wai tana gaya min juyin cikinta ne. Ta ɗauka naƙuda ce, ta fara neman gafaran mutane. Ni ma shi yasa ta kira ni. Na ce lalle aiki ga mai ƙare ka. Hafsat ma sun nemi mu, ita kam sai da na nutsa sannan na kira ta. Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Bestie, ina kika shiga ne? Kiris ya rage baki gan mu a Abuja ba, daga ni har Honi. Hankalinmu na a tashe. Babu wayarki, babu ta yaya Muhammad. Tun da ya kira ya neme ki." Sai da safe nan ne suka yi magana da Honi sannan na samu nutsuwa. Cikin wani irin yanayi na ce mu ƙawata abubuwa da dama sun faru, amma na alkhairi sun fi yawa. Na Hafsa ta gyara zama, na karanta mata komai tun daga farko har ƙarshe. Daga na ce komai ya wuce kamar yadda kike fata Hafsat. Ni da ya Muhammad yanzu sai shan love muke yi, koyoyinmu da kuka ji a kashe shine fa ya kashe. Ya ce wai shi ango ne baya son a takura mai. A Hafsat sai ta saki kabbara, ina jin ta kamar sai da ta sujjada ma kafin na ji tana kuka. Cikin yar dariya na ce komai fa ya wuce, ni ma ina cikin farin ciki. Mijina na sona kuma yana jin daɗi na. A haka yana taltali na. Hafsat ta ce Allah ne abun godiya, kuma da ikon Allah Alhaji Mustapha sai ya ga sakayya. Ke kuma farin ciki ya buɗe a cikin rayuwarki kenan har abada. Insha Allah. Nan muka ci gaba da hirar mu, tana ta mamakin wai na je har gidan Anti Asimi saboda ƙawar mu ce tana da kirki, mun jima muna magana kafin mu yi sallama. Na san halin yaya Muhammad, dama ce da wuri zai dawo kafin la'asar na gama komai na caɓa ado. Aiko wajen 5 sai gashi ni kaina na yi kewar shi. Ina jin ƙaran motar shi na fita tarbo shi. Shi ma riƙe ni yana faɗin na yi missing ɗinki love. Ina dariya na ce kai jama'a muna fa waya. Daga kallon da yake mun na gane da gaske yake ya yi missing ɗin nawa. Shago bai fuska ne ce to mu je ka yi wanka ka ci abinci, kuma abincin za ka fara ci shikenan.
Cikin wata ɗaya da komai ya daidaita tsakanina da yaya Muhammad, na yi wata irin kiba da buɗewa, na ƙara haske kamar mai yaron ciki. In muna bidiyo call da yan gida su ta mamakin kibata. Umma da mama kuma suna jin daɗin gani na cikin kwanciyar hankali. Hafsat ita ma ce ta cewa wai na fita kyau da kibar amanci. Na ce to hubbi na ya fi nata iya kiwon mata. Ina gida ina kwance ina jin daɗi na tare da mijina cikin kwanciyar hankali. Kullum shan hirar mu muke. Nan muna hira da shi cikin jin daɗi, ya kalle ni ya ce, ni fa so nake yi ki zama giwa kafin mu je Katsina. Lokacin kina da ciki ya zama tashi da kyar, zama da kyar. Ni kuma dariya nake ina jin daɗi saboda ko babu komai ya fa ganka a rama a gantale. Na ma ni can ina da siffa kiba ko lokacin da ina budurwa. Ban da kiba amma a cike nake, ba ni da rama. Ina waya da kowa, ba ni da matsala. Ummi duk da ba ta sake min gabaki ɗaya amma ta rage tsanata. Ta kira Muhammad kan maganar bikin Bahijja ya taso, tana so ya zo, sai ya nuna mata aiki, sai dai ya turo gudunmawarsa kuma har Bahijjan ya kira a waya ya yi mata murna. Ni ma ya bani ita mun gaisa. Sannan ni ma na kira Ummi na ce ta turo min nan ba Hajiya Ladiya. Na kira ta ne mata murna, kuma Ummin ta ji daɗi sosai domin a yanayin maganar ta ma na gane haka. Muna da wajen wata 2 da tarewa a Abuja, Anti Binta ta zo gidana, sun kawo amarya kanwar mijinta, sai ta ƙaraso. Ni dai na ta faɗi tashi da ita har sai kwana 3 ta koma. Bata kama ni da wani abu na rashin da'a ba. Na ba ta lokaci ta zauna da ƙaninta, sannan ban mata shamaki ba, sai abin da take so zan girka mata. Ina mata ladabi a matsayinta na yayar mijina. Har ta gama turaren wutan da Anta Asma'u ta bani domin ta ji ina turara gidan, ta ce tana son kamshi. Duka na ɗauka na bata. Sannan da za ta tafi ne dambun nama na bata, na ce ta kai wa Ummi da baba. Sai ga Anti Binta tana mun godiya, tunda ledar tsarabar kayan kwalamar da Anta Asma'u ta waɗa mun duka na bata, na ce ta kai wa yaranta. Na kuma saka ya Muhammad ya bata kuɗi ya mata bukin ɗin jirgi. Muka kai ta har airport. Sai da suka tashi muka komo gida. Sai ga shi har Ummi sai da ta kira ni te mun godiya. In ta ma Anti Bintan ta kira ni bayan ta sauka tana godiya. Domin ni dai bata ga wani abu da ne mata ba. Duk da zuwan farko te kuma zuwa ne daga dara. Haka ta tafi ta barni da mijina, muka ɗora da soyayyar mu daga inda muka tsaya. A hankali ya Muhammad ya gogar da ni irin soyayyarsa da yadda yake so na kasance. Duk da dai juriya ta fi yawa, amma zan iya yin komai akan yaya Muhammad. Da abin da na koya ko na iya zan nuna masa. Hafsat ita ma tana koya daga ɓangare na. Inda akwai abin da ban iya ba ni ma ina koya a ɓangaren ta. Ga gefe kuma ga Anta Asimi. Daga ƙarshe ma group ta buɗe mana mu uku kawai, tana ƙara nuna mana wasu abubuwan ta kowane fanni. Har ni mai matsalar dangin miji kuma alhamdulillahi duk wata shawara da za ta gaya mana ta gari ce mai amfani wacce za ta amfane mu. Kuma dama ba laifi mun tashi da iyayenmu suna koya mana abubuwa. Sun nuna mana kunya da mutunci, ba su koya mana irin abubuwan nan ba. Duk da haka mu ma mun tashi da tarbiyya irin tamu. Amma kuwa dabaru a wajen Anta Asimi muna karɓar su daidai misali. Gani ni mai shiga ko mai ƙoƙarin shiga intanet. Wani abun ma kana ji zaka ga kai ma ya kamata ka gwada shi a gidan aurenka domin dai ka ƙara damƙe mijinka a hannunka. Sai dai fatan mu ce Allah ya ƙara mana soyayya tsakaninmu da mazajenmu da kuma haƙuri da juna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.